شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا.
Hudubobin Juma'a.
شكرا يا رب، يا منزل.
Allah ya kalubalance su da ɗaya daga cikin rundunoninsa, don yana da rundunonin da yawa. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu.
شكرا يا رب.
Daga mimbarin Apo
منزل القرآن يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا.
zuwa duniya.
Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna gode mishi, muna neman taimakon shi, muna neman kariya daga gare shi akan sharrace-sharracen da ke cikin zukatanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shiryar da shi, babu mai ɓad da shi. Wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙaddara masa ɓata, ba ka samun wani makusanci ko kuma masoyi, ballantana mai kawo ɗauki da zai agaza mishi ya shiryar da shi. Mun yarda cewa babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin haɗaka. Zukatanmu sun amince da haka, bakunanmu na bayyana shaida akan haka, gabanmu na daɗa tabbatar da haka. Mun kuma yadda cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ɗan aiken Allah ne, cikamakin annabawa. Allah ya aiko shi da shiriya da addinin gaskiya domin ya ɗora shi akan dukkan addinai, ko da a ce kafirai da munafukai da algungumai da marasa gaskiya ba su so haka ba. ‘Yan uwa, satin da ya gabata mun yi magana akan kyawawan halaye. Domin ɗori akan haka, yau za mu kalli abin da ake kira aikin gayya ko kuma haɗaka don inganta rayuwar al'umma. Inganta rayuwar al'umma yana da mahimmanci, amma idan ka lura da yadda duniya take tafiya, za a ga cewa wajen inganta rayuwar al'umma akwai mahanga guda uku. Matafiya ta farko ita ce aikin neman riba wanda zai sa kuma rayuwar al'umma ta inganta. Wannan shi ake kira kasuwanci. Matafiya ta biyu ita ce aikin hukuma, wanda nauyi ne da ya ɗori akan hukuma ta yi aiki don inganta rayuwar al'umma. Matafiya ta uku ita ce abin da ya shafi aikin gayya. Wannan kuma ya bambanta da sadaka, domin ita sadaka galibi tana rage raɗaɗi ne na wani ɗan lokaci. Amma idan an ce aikin gayya na inganta rayuwar al'umma, na inganta rayuwar al'umma, to ana nufin wato wannan ya ɗauko, wannan ya kama, wannan ya kawo, a yi ƙoƙarin kawar da asalin matsalar al'umma. Ɗauki misalin matsalolin da suke damun al'umma a yanzu, Abin da ya sa suke daɗa ƙaruwa shine babu haɗaka ta sadaukarwa ta yaya za a yi mu kawar da misali barace-baracen da yara suke yi a tsakaninmu. Inda akwai wannan haɗakar kuma a ce an tsara shi ne a al'ummance, to za a iya cin nasara. Kuma addinin Musulunci ya yi kira zuwa ga a yi haɗaka, a haɗa tsakanin wannan ya taimaka wa wannan don a cimma buri. Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wa taqwa, ku taimaki juna akan bin Allah da kuma taqwa. Duk abin da yake bin Allah ne, ana so al'umma su haɗa kai, su yi taimakekeniya, su taimaka wa juna a ci nasarar wannan abu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya wa musulmi wannan ne saboda su yi ƙoƙarin nagartar da rayuwar junansu. Idan wani yana da ƙwazon nema amma bayi da jari, taimakayya ne tsakanin al'umma, wanda yake da dukiya ya ba shi jari su raba riba. Amma da za ka samu musulmi, wani mai kuɗi ya ɗauko miliyan 1 ya ce ga jari, na gaba ka da jari, mu dinga raba riba. Don kai wasa yanzu ba maganar riba ake ba, miliyan 1 mata tafi. Ba haka wani? To ina taimakayya a nan? Cewa aka yi mu taimaka wa juna akan bin Allah da taƙawa. Kowa sai ya ba da tashi gudunmawar wajen gyara al'umma, in ba haka ba al'ummar ba za ta gyaru ba. Kowa sai ya taimaka wajen a tabbatar da cin nasara, sannan za a ci nasara. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Menene nagartacciyar rayuwa? In dai za mu taimaka wa junanmu wajen samar da nagartacciyar rayuwa, to meye ma nagartacciyar rayuwar? Da yawa mutane suna ganin kaman kuɗi su ne nagartar rayuwa. Wannan kuma kuskure ne. Ba kuɗi ne kaɗai nagartacciyar rayuwa ba. A'a, nagartacciyar rayuwa ta haɗo abubuwa da dama. Daga ciki akwai samun wurin zama wanda yake lafiyayye. In an ce wurin zama wanda yake lafiyayye, ba sai ka je Maitama ba. A'a, ya zama cewa wuri ne wanda mutane ke rayuwa. Akwai kiwon lafiya. A ce idan ciwo ya kama ka za ka iya zuwa ka sha magani. Akwai maganar samun ilimi. Ire-iren waɗannan su ne in ka haɗa su za a ce nagartacciyar rayuwa. Al'umma sai ta zama tana taimakawa junanta wajen samar da nagartacciyar rayuwa, sannan tukun za a samu cin nasara, sannan za a ce za a iya fuskantar rayuwar. Amma rayuwa a ce kullum tana yin baya, wannan matsala ce. Da haka duk abin da ya shafi wurin zama, iyalai, lafiya da kuma kiwon lafiya su ne suka haɗu suke samar da nagartacciyar rayuwa. Kai hadda tunani, ya zama kana tunani mai kyau, kana da damar ka yi tunani mai kyau, hadda addini, kana da imani, ka yadda da addini.
Wanda ka amince da shi. Shi musulunci abin da ya nuna shine al'umma ta zama cewa tana taimakawa junanta. Kana ganin ɗan uwanka kamar ma za ka iya haƙuri da damuwarka don tashi damuwar. Wannan shi ne imanin da ake cin nasara da shi, da shi sahabbai suka ci nasara. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya shiga Madina, abin da ya fara tarbiyar waɗanda aka samu a Madina kenan, su karɓi 'yan uwansu waɗanda suka yi hijira su taimaka musu. Alƙur'ani ya faɗa, wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihuna. Waɗanda suka zauna cikin Madina kuma suka rungumi imani kafin waɗannan, to sai zama suna ƙaunar waɗanda suka yi hijira suka zo Madina, kuma ba sa jin wani ƙunci a zuciyarsu don waɗanda suka yi hijiran sun samu wani abu. Kai suna fifita 'yan uwansu a kan kansu ko da suna da buƙata. Ha? Yanzu a ce an aje $10,000, ha? Kai sai ka ɗauka ka miƙa na kusa da kai, shi ma ya juya ya ba na kusa da shi, har dubun nan ta sake dawowa wajen liman. To imaninku ya cika kenan. Amma a ce an baka 1000 kai kadai ka danne, baka san wani kusa da kai wani abu ba, na dama bai samu ba, na hagu. A to wannan wani irin imani ne? Imanin naƙisun kenan. Sahabban nan fa lokacin da aka yi hijira, waɗanda suka yi hijira suka je Madina, sai mutumin Madina ya raba jarin shi biyu ya ba wannan rabi, ya raba gidan shi biyu, ɗaki huɗu ne sai ya ce to zo na baka ɗaki biyu. In aka datsa sai ya ce to zaɓi inda kake so. Kaji wanda za a ba wani mai zaɓi. Su ne suka iya kawo mana imanin nan muka zo muka gaje shi. Yau mu me namu imanin, me muke iya bayarwa? Wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihuna. Waɗanda suke iya tsare zuciyarsu daga abin da ya shafi ƙyashi na zuciyarsu, waɗannan su ne waɗanda suka rabauta. Daka in muna so mu rabauta, sai mun kasance waɗanda muke iya sadaukarwa don 'yan uwanmu. A taƙaice abin da muke cewa, baya yiwuwa mu ci nasara wajen gyara komai sai idan mun zamana cewa muna kulawa da rayuwar mutane tana inganta. Ko yanzu da kaga ana samun matsala a ƙasar nan, ai an kasa inganta rayuwar mutane ne. Babu yanda za a yi a ci nasara ba tare da an inganta rayuwar mutane ba. Da haka muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu dace, Allah ya sa mana albarka cikin abin da muke buƙata a ƙasa. Ba zai yiwu mu yi shiru ba mu ce komai akan zanga-zanga da ake yi a daidai wannan lokaci ba. Gaskiyar lamari, mu ba ma kira zuwa ga ayi zanga-zanga.
Amma muna kira ga masu zanga-zanga su bi doka, kada su takura wa mutane, kada a tare wa mutane hanyar zuwa neman abincinsu. Sannan muna kira ga hukumomi su dawo su duba menene yake jawo zanga-zanga a ƙasar nan, domin wata rana in ana yi a kwashe fa, to wata rana fa ba za a kwashe ba. Kar a dinga bari ma abin yana tasowa. Allah ya sa mu dace. Alhamdulillahi ta'ala, nahmaduhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu bihi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu ta'ala fala hadiya lahu. ونشهد أن لا إله إلا الله تعالى وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا أحبتي في الله، سبق في الخطبة الماضية أن تحدثنا عن الأخلاق، أعني عن الأخلاق الحميدة، واليوم نريد أن نأخذ واحدا من هذه الأخلاق لنبني على ذلك. والذي نريد أن نتحدث عنه اليوم هو التعاون لارتفاع درجة حياة الإنسان، ذلك لأن الناس قد يعيشون في حالة سيئة، وأسوأ مما كانوا فيه هو عدم من يعينهم على ارتفاع درجة أو مرتبة حياتهم، وهذا هو أسوأ ما يجري في بلادنا اليوم. ترى أناسا يتخبطون في الحياة بغير معرفة ما يفعلون. فلذلك يجب علينا أن ننظر في القرآن ونرى ما يقول الله سبحانه وتعالى في شأن التعاون. وقد عرفتم أن الله سبحانه وتعالى قال في كتابه: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. فهذا يدل على وجوب التعاون بيننا. وقد أخبر الله سبحانه وتعالى عما نتعاونون، أما يتعاون بعضنا بعض. فأخبر سبحانه وتعالى أن ذلك التعاون لا بد وأن يكون على البر والتقوى. قال بعض المفسرين أن البر هنا بمعنى الواجب الذي يكون بينك وبين الله، والتقوى يكون ما بينك وبين الناس. فدل هذا على أن الله سبحانه وتعالى قد أمرنا أن نتعاون فيما بيننا، سواء ذلك التعاون بالنسبة للعبادات أو بالنسبة للمعاملات، أعني بيننا وبين الناس.
ونعني بمرتبة حياة الإنسان ذلك الشيء الذي يتعلق لا بالمال فحسب، بل بحياة الإنسان بأكملها. بالطب، كيف يجد طبا إذا كان مريضا؟ كيف يهتدي إلى معرفة إصلاح بيته إذا كان يحتاج ذلك؟ وهذا ما نعني بالحياة. وقد قام بهذا التعاون على حسن القيام الأنصار، أعني أهل المدينة المنورة، عندما هاجر النبي وأصحابه، حتى أخبرنا الله سبحانه وتعالى بصنيعهم ذلك بقوله: والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. وقد قارن الله سبحانه وتعالى اتقاء الشح بالإفلاح، قد قارن الإفلاح باتقاء أو جعله شرطا، جعل للفلاح شرطا، وذلك الشرط هو اتقاء الشح. فقال: فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من المفلحين. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا، بلغنا لما يرضيك أعمالنا، وصلى الله وسلم على حبيبنا. All praises and glories are due to Allah subhanahu wa ta'ala. We thank Him. We believe in Him. And we bear witness that there is no deity worthy of being worshipped except He subhanahu wa ta'ala, and Muhammad sallallahu alayhi wa sallam is the final messenger of Allah. Brothers and sisters in Islam, today, inshallah, we are going to look at promoting quality of life, the philanthropic approach. This is important because in the last episode, we have seen the importance of moral values. That is why today we are going to look at a major act of morality that can be used in promoting qualitative life. This major act is philanthropy. Philanthropy consists of private initiatives for the public good, focusing on quality of life. Philanthropy contrasts with business initiatives, which are private initiatives for private good, focusing on material gain, and with government endeavors, which are public initiatives for public good. In example, focusing on provision of public services. A person who practices philanthropy is philanthropist. Philanthropy and charity. Philanthropy is different from charity, though there is some overlap. Charity aims to relieve the pain of particular social problem, whereas philanthropy attempts to address the root cause of the problem. Islam is fully committed to rendering philanthropic service and inviting Muslims to support one another in achieving philanthropic public services. Allah says, "وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى," and cooperate in righteousness and piety, but do not cooperate in sin and aggression. Quran chapter 5, verse 2. In this verse, Allah invites Muslims to cooperate with one another, with willing philanthropists in helping others to achieve qualitative life. Quality of life. Quality of life is the general well-being of individuals and societies, outlining negative and positive features of life. It consists of the expectations of an individual or society for a good life. These expectations are guided by the values, goals, and sociocultural context in which an individual lives. It serves as a reference against which an individual or society can measure the different domains of a personal life. The extent to which one's own life coincides with desired standard level is called life satisfaction. Quality of life includes everything from physical health, family, education, employment, wealth, safety, security, to freedom and religious belief. And it also includes the environment. Quality of life has a wide range of contexts, including the fields of international development, healthcare, politics, and employment. In an attempt to ensuring quality of life for all people, Islam teaches corporate philanthropy by teaching Muslims to avoid stinginess. A good example of this is the early Muslims of Medina. Allah said, "And also for those who were settled in Medina and adopted the faith before them, they loved those who immigrated to them and find not any want in their hearts of what the immigrants were given, but give them preference over themselves, even though they are in provision. And whoever is protected from the stinginess of his soul, it is those who will be successful." Quran chapter 59, verse 9. In another verse, Allah says, "So fear Allah as much as you are able and listen and obey and spend in the way of Allah. It is better for you, for yourselves. And whoever is protected from the stinginess of his soul, it is those who will be successful." Conclusion. We can easily conclude that if we want to succeed, we have to deal with that attitude of stinginess that is preventing people from having qualitative life, when we can easily do that by knowing the indicators of qualitative life. Standard indicators of the quality of life include not only wealth and employment, but also the built environment, physical and mental health, education, recreation and leisure, time and social belonging. According to the World Health Organization, quality of life is defined as the individual perception of their position in life in the context of the culture and value systems in which they live and in relation to their goals. May Allah subhanahu wa ta'ala help us in improving our quality of life.